Turƙashi! Hukumar DSS ta ƙwamushe Bello Bodejo. Ana raɗe-raɗin an kashe Dadiyata ɗan gwagwarmaya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa ana ta cece-kuce bayan da aka ƙwamushe Bello Bodejo. Inda a halin yanzu fa Bello Bodejo ya yi ɓatan damo. Wannan shahararren ɗan siyasan nan na jihar Zamfara. To a halin yanzu fa ana ta raɗe-raɗin cewar maƙarrabansa ne, ko kuma dai in ce maƙiyansa ne fa suka sa aka ƙwamushe shi bayan da ya fito takara a jihar Zamfara. To a halin yanzu fa dama an riga da an kaɗa gangar siyasa, to kowa fa zai dinga ganin ƙalubale kuma zai dinga fuskantar su. To a halin yanzu fa to shi ma Bello Bodejo ya riga da ya shiga hannu, inda kuma ana zargin hukumar DSS ne ta ƙwamushe shi. Inda da fari muka hango Aminu J Town inda ya fito tofa albarkacin bakinsa bisa wannan ƙwamusa da aka masa. Sannan za ku ga yadda Fulde Gombe ta fito tana raɗe-raɗin cewar fa an kashe Dadiyata, wannan shahararren ɗan gwagwarmaya, musamman ma a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, bari an saka muku fayafayen bidiyon sai ku gani idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Gwamnatin jihar Taraba da ta saka DSS suka kama Dr. Abdullahi Bello Bodejo, sun kawo shi Abuja, yanzu haka sun danka shi a hannun EFCC. Jama'a, na yi bidiyo na farko akan wannan kadiya inda TikTok suka cire bidiyon. Abin da ya faru shine Dr. Abdullahi Bello Bodejo shine sarkin Fulani Miyetti Allah na Kautal Hore, wanda yake jagorantar Fulani na Afirka. A matsayin shi na ɗan ƙasa wanda yake da dama ya fito takara, ya fito takara a jihar ta Taraba, ma'ana Taraba Central, inda ya sai fom ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Ya tafi ya ƙaddamar da tabbaci wa mutanen shi cewa yana ɗaya daga cikin 'yan takarar da yake so ya wakilce su a Taraba Central. Bayan ya samu shiga cikin Taraba, mutane sun masa tarba ta musamman, inda suka nuna masa ƙauna, suka nuna masa soyayya, suka nuna masa amincewa. Bello Bodejo ya je ya yi gaishe-gaishe wajen sarakuna, manyan gari, malamai da waɗanda ya kamata ya je ya gaishe a matsayin shi na ɗansu. Bayan ya zo masaukin shi ya zauna, sai ga wani DSS ya zo, sai ya ce masa, "Mai gidanmu yana inviting ɗinka office." Bello Bodejo ya girmama doka, ya ce mu je. Bayan da shi da al'umma sun je ofisin DSS, DSS suka ce ma al'umma shi wai ku tafi, an jima in mun gama wai tambayoyi sai ku zo ku ɗauke shi. Daga nan ba a sake jin ɗoriyar Bodejo ba, sai dai kawai aka cewa sun kawo shi Abuja. Wanda muna zargi kai tsaye wannan zalunci ne ga gwamnatin Taraba, wannan wulakanci ne ga gwamnatin Taraba. Bello Bodejo ɗan ƙasa ne, yana da dama ya fito takara kamar yadda uban kowa yake fitowa. Wannan mutumin ba karan farko da kama shi ba kenan. An kama shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, inda ake masa zargin ta'addanci. An kai shi wajen DSS. Mun yarda da cewa DSS ɗin Najeriya sun iya bincike, mun yarda da cewa kotun Najeriya ta iya bincike. An gudanar da sahihan bincike. Ƙarshe fan aka kai shi kotu, kotu ta gama binciken shi, cewa take a saki Bello Bodejo, sannan ta saka wasu maƙudan kuɗi a biya shi bisa zaluncin kama shi da aka yi. Wanda yake tabbatar mana Bello Bodejo ba ɗan ta'adda bane, bai da hannu a ta'addanci, kuma bai goyon bayan ta'addanci da zalunci. A wannan karan da aka kama shi, da aka rasa da me za a mai bitar kulle, sai aka ce wai gwamnatin jihar Bauchi, ma'ana gwamnatin Bala Muhammad Kauran Bauchi, ta ɗauki wasu maƙudan kuɗi ta tura account ɗin Bello Bodejo, wanda duk inda suka bayar na zargin da suke masa a wannan lokacin da suke zargin ma yana hannun DSS, sun kama shi bisa zalunci a nan Abuja sun ajiye shi. An ce ku kawo receipt, babu. Ku kawo evidence ɗin cewa an bani kuɗi, babu. Abin da muke zargi shine har da saka hannun gwamnatin APC. Wannan mutumin ya hidimta ma wannan gwamnatin ta APC 100%, ko ku sani ko kar ku sani. Ku kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon da kuke gani, lokacin da Bola Ahmed Asiwaju yake neman ya zama shugaban ƙasar Najeriya, haka mukarraban shi su Kashim Shettima suka yi tattaki, suka zo suka roki alfarma wajen Bello Bodejo cewa suna neman goyon bayansa. Ya tara musu ɗimbin al'umma a jihar Nasarawa. Ga Bello Bodejo, ga gwamnan jihar Nasarawa AS Lee. Haka lokacin da ke ana da buƙata da wannan mutumin, aka nuna masa yana da mahimmanci. Amma yanzu saboda zalunci, saboda wulakanci, saboda ku tunzura mabiyansa su ce za su yi wani abu kuma ku kira su da sunan 'yan ta'adda, shi yasa kuke wulaƙanta musu jagora. To muna kira ga federal government, ku gaggauta sakin wannan bawan Allah. Wannan abin da kuke masa zalunci ne, kuma wannan abin da kuke mashi ba dokar ƙasa bace ta baku dama ku ci zarafin ɗan adam. Yanzu muka ƙara samun tabbacin duk mutumin da kuke so ku ga bayan sai ku jona shi da EFCC, saboda zargin da duniya take shine EFCC gwamnatin tarayya take yi wa aiki ba Najeriya ba, DSS gwamnati suke wa aiki ba Najeriya ba. Amma wannan abin da ake ba adalci bane. In Bello Bodejo wani laifi yayi, mun daɗe muna bidiyon muna cewa a fito a gaya mana laifin shi, mu barranta kanmu da shi.
Amma an ƙi. To muna kira a yi wa Bello Bodejo adalci. Ɗan ƙasa ne, yana da dama ya fito takara kamar yadda uban kowa ke siyan fom ya fito. Shi ma yana da ɗimbin mabiya, kuma muna da yaƙinin cewa mutumi ne adali, jajirtacce, wanda in ya samu wannan kujera, insha Allahu al'ummar Taraba Central ba za su yi kuka da shi ba. Wannan shine kiran mu.
A fito mana da Dadiyata. Muna son a nuna mana inda aka je aka ɓoye Dadiyata, in ba da ya raɗe inda aka fito kwana 2 yanzu da yake yawo na an kashe Dadiyata ba. A fito mana da Dadiyata ko kuma a nuna mana kurkukun da aka je aka ajiye shi. 'Yan arewa, kuna da matsala, kun yi asara. Kowa baya so ya fito ya zo ya magana akan ɗan uwansa. Lokacin da Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana akan siyasa, aka yi ca akan sa. Kwaman Abba wannan da aka kama, bandit suna dukan shi, social media ta ɗauka har sai da aka sau Abba. Sannan na Dadiyata ne ba za ka iya zuwa ka sai datan ka kai magana ka ce a sau maka dan uwanka ba, saboda kana tsoro kar a zo a kama ka a kashe ka. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Amma ka fito ka jajirce a matsayinka na ɗan ƙasa. A mulkin demokuraɗiyya muke, kana da right inda zaka fito kai magana, sai dai in tsoro ya hana ka, kana tsoro kar wani abu ya same ka. To ma kuma ma me zai same ka? Ko kai magana a kama ka, ko kar kai magana a kama ka, kana tsoro kar ka mutu, wallahi sai ka mutu. Mutuwa dole, faɗan Allah ne, sai ka mutu. In dai ka tsinci kanka a duniya, wallahi sai ka mutu, sai ka ɗanɗani mutuwa. Yanzu wannan abin da ya faru, na tabbata inda a kudu ne, Very Dark Man wallahi wallahi ba zai bar wannan abin ya tafi a banza ba. Wallahi Very Dark Man sai yayi yanda yayi ya tada zanga-zangan da gwamnati ta neme shi, ta ɗauki Dadiyata ta bashi. Amma ku kuna tsoro kar ku mutu ku bar 'ya'yanku, kar ku mutu ku bar dukiyanku. Ku ba za ku fito ku yi magana ba, za a kama ku a kashe ku. To mutuwa ko a ƙarƙashin ƙasa kake, ka tona rami ka binne kanka ka ɓuya, wallahi sai ka mutu. Faɗan Allah ne, sai ka mutu. Muddin ka ganka kana raye a yanzu, to wallahi mutuwa ya zama dole, sai ka mutu. A sau mana Dadiyata mu gan shi, ko kuma a ɗauki kyamara da 'yan jarida a tafi gidan kurkukun da aka ɓoye shi almost wannan shekarun, a ɗauko mana bidiyon sa mu ga kurkukun da yake, sannan a ɗauko mana hotonsa in yana halin lafiya. In kuma an kashe shi ne da gaske kamar yadda wannan bawan Allah ya fito yake cewa a gaban shi aka kashe shi, to sai mu tabbatar da an kashe shi. Amma mu a sau mana ɗan uwanmu. A mulkin demokuraɗiyya muke, muna da right inda za mu fito mu yi magana. A sau mana ɗan uwanmu, in ba dai da gasken kun kashe shi ba ne, a sau mana ɗan uwanmu. Wannan shine, muna buƙatan Dadiyata a rayen mu gan shi, a nuna mana kurkukun da aka je aka ajiye Dadiyata. Wannan shine, dan uwanmu ne, muna buƙatar sa. Idan ba haka ba kuma an kaɗa gangan siyasa, wallahi tallahi ba za ku samu ƙuri'unmu ba. Wannan shine. Ku kuma da ba kwa iya fitowa ku yi magana akan ɗan uwanku musulmi, sai dai idan 'yan mata sun yi bidiyo na batsa ku zo ku kuna ɗaukawa kuna sakewa, ku kan ga tambaɗaɗɗu, kuna zuwa kuna ɓata lokacinku akan social media, kuna kin haɗu, a'a kuna maganan batsa, a'a bayan ki, a'a nonon ki. Wallahi wallahi kun yi asara. Kuna da datan da za ku iya zuwa kuma 'yan mata bad comment ku zazzage su, amma ba ku da datan da za ku iya fitowa ku ɗaga murya ku yi magana akan ɗan uwanku musulmi. Ba ku da wannan.
Barkanmu da dawowa. Kun ga dai yadda Fulde Gombe ta fito inda ta tofa albarkacin bakinta bisa ƙwamushe Dadiyata, inda take cewa fa ana zargin ma tamkar an kashe shi, domin kuwa ya ɓatan dabo. In dai ba wai kashe shi aka yi ba, ya kamata a ce an sake shi, domin kusan shekara 5 yanzu yana hannun 'yan ta'adda. In ma sun kashe shi ne, to su fito su faɗa wa mutane. Amma fa Dadiyata ya kamata in dai yana raye, ya kamata gwamnatin Najeriya, ko kuma dai in ce gaba ɗaya Najeriya, ya kamata manya-manyan Najeriya su saka baki domin a saki Dadiyata, domin kuwa Dadiyata irinsu irinsu ne suke sawa Najeriya ta zama zaman lafiya, ko kuma dai ya kasance tana da zaman lafiya. Sannan kun ga yadda Aminu J Town ya fito inda ya yi magana bayan da aka ƙwamushe Bello Bodejo, inda a halin yanzu fa wannan ƙwamushe Bello Bodejo da aka yi fa ni ma kaina ya bani mamaki, domin kuwa a take yanke fa yana kamfen ɗinsa tare da muƙarrabansa aka zo aka haɗa aka ƙwamushe shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.